Silar rushewar rayuwata, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Dada, daɗin su ne zai dawo yau. To shi ne zai hana ni zuwa wajen sunan. Amma tun daga Hamida da Ni'imatu sun tafi lafiya lau, sun wakilce ni. Cikin kallon ƙasƙanci Dada ta ƙare ma Momi kallo sannan ta ce, "Sannu mai miji, saboda Harisu zai dawo shine ke ba za ki je suna ba. Na ga alamun Fadima raini ya shiga tsakanina da ke shi yasa." Mai da kallonta ta yi ga Abdulrahim tana faɗin, ya tashi ya je ya kira mata Halima da Saratu, wato abokan zaman Momi. Da kamar ba zai tafi ba, sai dai kallon da Momi ta jefe shi da shi ne ya sa shi tashi ya tafi. Yana fita ko minti 10 ba a yi ba sai gashi ya shigo da wasu hamshaƙun mata masu ji da kansu. Da sallama suka shiga, ɗayar na ta yatsune-yatsinen fuska ta shigo. Ɗayar kuwa fuskar ta fal da fara'a ta shigo. Sallama suka yi suka samu waje suka zauna. Kallon su Dada ta yi fuska fal da fara'a tana faɗin, "Lale marhabin da matan arziki. Mata ba na gadon tsiya ba. Kun fi ƙarfin wulaƙanci." Ta faɗa tana kallon Momi don ta ga yadda za ta yi. Sai dai Momi ko a fuska bata nuna alamun ɓacin rai ba. Hassali ma murmushi take saki wanda ya ƙara ƙayata kyawun fuskarta ta 'yan Itofiya. Hakan kuwa ya ƙara tunzura zuciyar Dada don ba haka ta so ba ita kam. Nuraim kuwa tunda Dada take ma Momi cin fuska ya ji ɓacin rai. Sai dai abin da ya ƙara ɓata mishi rai bai wuce yadda ta ce ma Momi gadon tsiya ba. A fusace ya tashi zai fita. Dada ta yi wuf ta miƙe tana faɗin, "Kai Nura, ina za ka tafi? Har da wajenka na zo fa, in ji batun zuwa hajji da umara. Amma za ka wani tafi?" Ta faɗa tana washe haƙora don Dada ba dai son banza ba. Ya fi ƙarfin minti 5 kafin a hankali ya buɗe bakin shi ya ce, "Dada, ba ki buƙatar hajji da umara, saboda ta tsatson tsiya zai fito. Kin ga kuwa babu wani amfanin zuwanki." Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Baki sake Dada take kallon shi. Kwafa ta yi, ta samu waje ta zauna. Kallonta ta maida ga Halima, wato Ummi. Cikin sakin fuska take faɗin, "Dama kiran ku na yi. In ji da gaske Harisu ne zai dawo ko kuwa ƙaryar Fadima ce don ta samu mafaka?" Cikin sakin fuska Ummi ta ce, "Eh Dada, yau ne zai sauka. Na sha da kuka yi waya ma ya faɗa miki?" Haɗa fuska Dada ta yi ta ce, "Ya kuwa faɗa min, tunda bai ɗauke ni a bakin komai ba." Sai yanzu matar nan mai yatsune-yatsinen fuska ta ce, "Wai ni Dada, dama kan wannan maganar ce kika wani tado mu daga inda muke? Ni wallahi shi yasa ko kiranki wani lokacin bani zuwa." Duk da girman matar, hakan bai hana Dada sakar mata dundu a baya ba tana faɗin, "Saratu kin ci ubanki, Sadiku. Kamar ni ina surukarki, za ki dubi tsabar idona ki faɗa min magana?" Taɓa baki Umma ta yi tana faɗin, "Ni fa Dada ba faɗa miki magana na yi ba. Kawai dai gaskiya ce na faɗa miki." Zama Dada ta yi tana ta sababin bala'i, wai surukanta sun riga da sun raina ta. Sai da ta gaji don kanta sannan ta koma ɓangarenta. Momi kuwa, kamar yadda ta yi tsammanin Dadi, idan ya dawo ba zai kula ta ba. Hakan kuwa ta kasance. Yana dawowa sai ma kwandon tijara da wulaƙanci da ya sauke mata. Raihana, tunda muka shiga jirgi ko kallon Alhaji Muttaka ban yi ba. Ballantana ya samu arzikin gaisuwa. Shi ma kuwa ko kula ni bai yi ba. Haka har muka sauka, aka zo ɗaukar mu. Tafiya muke amma hankalina sam baya ga hanyar da muke tafiya. Tunanina kawai, ta ya zan yi zaman aure da wannan tsohon? Ko ba ma tsoho ba ne, ban ji zan iya zama da shi ba. Ina tunane-tunane har muka iso wani katafaren gida wanda faɗa muku shi ma ɓata lokaci ne. Wangale mana ƙatoton gate ɗin aka yi muka shiga.
Dalla malama fito. Alhaji Muttaka ya daka min tsawa. Jiki a sanyaye na fito. Haka dai ya dinga tafiya ina bin shi yadda ka san zariya. Da sallama ɗauke a bakina na shiga falon. Wata babbar mace ce zaune a ɗakin, fuska murtuke, ba alamar fara'a, ga kuma mata guda shida, sai maza uku. Su ma fuskar su babu alamun fara'a. Sai dai tana ɗaga kanta ta ganni ta miƙe tsaye tana faɗin, Alhaji, ba dai wannan kyakkyawar yarinyar ba ce aka yi maka biyan bashi da ita ba? Rahinatu, ita ma tun da suka shiga jirgi ta gaishe da Alhaji Bashir ta ja bakinta ta yi shiru. Har suka sauka aka zo ɗaukar su. Kai tsaye unguwar da za su sauka suka nufa. Shi ma gida ne haɗaɗɗe, zan za a iya cewa ya ma fi gidan Alhaji Muttaka. Sai yanzu za ka fito kana wani huhhura min hancin nan naka masu kama da gajeren wando, Salihu? To bari ka ji, ni ba zan ɗauki sabon salon iskancin nan naka ba wallahi. Ta ƙarashe zancen da buga ma Baba Salihu wata uwar harara. Dada, ba fa abin da kike tsammani ba ne muka aikata. Kawai dai na yi siracen masassara ne. Amma kin san babu yadda za a yi haka nan mu ƙyale ki. Baba Salihu ya faɗa yana zama bisa tusita. Sheƙeƙe, Dada ta kalle shi tana faɗin, Salihu, ni ko ma raya sunnar za ku yi, me ya ɗauke ni ya ɗaɗa da ƙasa? Kawai dai haushina ɗaya ne, a ce kamar ni har na tako ƙafafuwana na zo nan a ce wai Hurera ta tafi ta bar ni a nan. Hurera ce ta ce, wallahi Dada, ba wai haka nan ya sa na tafi na bar ki ba. Na je ne na taimaka mishi ne. Amma ki yi haƙuri idan abin ya ɓata miki rai, ba za a kuma ba insha Allah. Taɓa baki Dada ta yi tana faɗin, yo ni Hurera, meye na bani haƙuri kuma? Tunda ba Idi mai fata da Indo kika zaga ba. Yanzun dai abin da ya kawo ni nan, dama na zazzaga ma Salihu masifa ne. Don me zai hana ki zuwa sunan Samira? Don ban da rashin son zumunci, a ce ɗiyar 'yar uwarka ta haihu, amma ba za ka bar matarka ta je ba? To, ban son haka Salihu. Ka bar ta, ko yanzun na saɓa maka kamanni wallahi. Sadda kanshi Baba Salihu yayi yana faɗin, Dada, ba wai haka nan kawai na sa na hana Hurera zuwa ba. Don kawai ban jin daɗi ne shi ya sa. Kuma kin ga su Rafi'atu sun tafi su. Shi ya sa na ce ta haƙura, ko bayan suna sai ta je. Fuskar tausayi Dada ta yi tana faɗin, ayya Autalle, sannu, ashe ba ka jin daɗin jikin. Kuma ɗazun Hurera da ta shigo ba ta faɗa min ba. Ka ga, da ban zo na sauke maka kwandon masifa ba. Hurera ce ta ce, Dada, mantawa na yi shaf. Shi ya sa ban faɗa miki ba. Amma ga shi nan yanzu ai da sauƙin. Miƙewa Dada ta yi tana faɗin, to Allah Ubangiji ya sawwaƙe auta. Yanzu bari na tafi fat ɗin Harisu. Ta faɗa tana ficewa. Ko da Dada ta je, zaune ta iske Nuraim da Abdulrahim a falon Momi. Sallama kawai ta yi ta zauna tana ta ‘yan ɗage-ɗagen hanci, sai yatsuna fuska take yi. Ga su Nuraim, ko da suka amsa sallama babu wanda ta kalla a ciki. Ƙura mata idanu suka yi suna ta kallon ikon Allah. Duk da wannan ba sabon abu ba ne a wurinta. Gaishe ta suka yi, babu wanda ta kalla a cikinsu. Da ta ga kallon da Abdulrahim ke mata ne ya ƙara hassala zuciyar Dada. A hassale ta ce, kai Abdulrahim, ka ci ubanka. Da kallona na ce, tunda na shigo ka ƙura min ido kana kallona? To idan kai maye ne, ka sani kurwata ta fi ƙarfinka. Dan sai dai ka cinye uwarka mai zubin ɗiyar roba. Ta ƙarashe zancen da zabga ma Nuraim harara. Dan tun da ya gaishe ta bai ƙara kallon ta ba. Cikin ƙuluwa Abdulrahim ya ce, to wai ni Dada ya kike so mu yi? Mun gaishe ki kin ƙyale mu, ba dole mu zuba miki idanu ba? Yanzu kuma kallon da na yi miki, kin danƙara min zagi, kin ci mutuncin mahaifiyata? Kai, zan maka dukan tsiya fa.
Don ubanka don na ce ma uwarka ɗiyar roba shine za ka zo ka gaya min magana? Dada ta faɗa cikin hassala da ƙunar rai. Abdulrahim ya ce, Dada, don fa ke ce, amma da wata ce da tuni na zubar mata da haƙora. Banza Dada ta yi mishi da ta ga zaman baya yi ne ya sa ta ce, Kai muskili, tashi ka je ka kira mani uwarka. Ka wani zo ka tare a nan kamar wanda ba shi da mata. Ta faɗa tana banka wa Nuraim uwar harara kamar idanunta za su faɗo. Momi ce ta fito tana faɗin, Wai ni Nuraim, hayaniyar me nake ji? Shiru ta yi sakamakon ganin Dada zaune a falo. Na ɗan jima kwance ina tunanin kalar rayuwar da zan yi nan gaba. Ga shi yanzun nan na ji babu abin da nake kwaɗayi da marmarin sha irin jini. Da sauri na kawar da wannan tunanin. Ga shi duk da halin da nake ciki, bai hana ni tunanin inda Sadiq yake ba. Hawaye na share ina faɗin, Ya Allah, ka kawo mini ɗauki bisa wannan ƙasƙantacciyar rayuwar da nake yi. Kai mini ɗauki. Rahinatu ce ta shigo hannunta da zanen lalle. Kallonta na yi, wani takaici ya tokare min maƙoshi, da ƙyar na haɗiye shi ina faɗin, Ke kuma, ki rasa wanda za ki yi wa lalle sai wancan tsohon? Ni ban ga abin yi ma kwalliya ba wallahi. Na faɗa ina galla mata hararar wasa. Ke fa banza ce. Ta ya zan yi ma wancan kwalliya? Kawai dai don anty amarya ta ce ta kira mai lalle mu je a yi mana. Ita ƙila a zatonta ba za mu je ba. Shi ne ni kuma na bata mamaki. Don kin ga gara mu rabu lafiya. Rahinatu ta faɗa tana bugun kafaɗata. Dariya na yi, ina tsokanar ta na ce, "O ni, o ni, na sha kwalliyar baba ce kika yi, don cancara amarci." Ɓata fuska Rahinatu ta yi tana faɗin, "Kin ga Raihana, ba ni son haka. Ki bari mu rabu lafiya. Don ni tsakanina da shi sai dai kallo. Don ba zan iya rayuwar auratayya da wancan tsohon ba wallahi. Don dai Abba na mahaifi ne kawai ya sa na rufa mishi asiri. Amma ba don haka ba, da ko wane ne sai na mishi abin da ba zai manta ba." Ta faɗa hawaye taf a idonta. Dafa ta na yi ina lallashinta. Kallo na ta yi tana faɗin, "Yanzu shi kenan Raihana an raba 'ya'yan Ammi, dukanmu ba ma tare? Ku da Sadiq da nake kallo ina jin sanyi, shi kenan dukanmu mun rabu? Haɗuwarmu da ke sai Allah?" Kallonta na yi ina faɗin, "Ke wa ya faɗa miki mun rabu? Babu wanda ya raba mu. Ki saki ranki kamar kina kusa da ni. Don zan dinga zuwar miki ta mafarki. Ke dai bari yau a ƙara tsafa ni. Ni kuma na miki alƙawarin zuwar miki duk lokacin da tunanina ya zo miki." Na faɗa ina sakin murmushi don ganin burina ya kusa cika. Yau nake son su ƙara tsafa ni. A harzuƙe Rahinatu ta ce, "Wai ke Raihana, ba ki yi ma kanki fatan alkhairi sai dai sharri? Madadin ki yi fatan Ubangiji ya yaye miki, amma sai ki dinga yi ma kanki fatan tsiya." Ta faɗa tana banka min uwar harara. Wane kuma fatan alkhairi Rahinatu? Ai ƙaddara ta riga fata. Tunda ina cikin tsiyar. Da ne nake da na sanin rayuwata. Amma yanzu ko kaɗan ba ni da na sani. Yanzun ma dai a bar maganar. Banza Rahinatu ta yi min don ita ba ƙaramin haushi na bata ba. Sai dai ko yaya ne tana bala'in tausayin 'yar uwarta. Duk yinin ranar haka muka yi shi sukuku. Babu wani mai walwala a cikinmu. Dama ga shi in dai rayuwar ƙunci ce mun riga da mun saba ta. Sai dai ta yau ta fi ta kullum. Don kowa yana tunanin rabuwa da ɗan uwanshi. Duk da na san ba wai zan daina ganin Rahinatu ba ne. Sai dai ina jimamin irin yanayin da zan je mata da shi ne. Haka dai cikinmu kowa ya kwanta da zulumi. Rahinatu na zulumin rabuwa, ni kuma ina zulumin yadda za a tsafa ni. Don idan na tuna irin azabar da raɗaɗin da na ji jiya da aka saka min ƙanƙarar nan. Haka dai na kwanta. Duniyar mafarki.
Sanye nake da jajayen kaya, ga wani uban tambari a dokin wuyana. Zaune nake gaban wuta na tanƙwashe ƙafafuna. Ga waɗansu mata ɗaure da baƙaƙen zannuwa mai ɗauke da ratsin ja. Sai waɗansu halittu. To masu.